بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Waɗanda ke jinmu da waɗanda za su saurare mu a fagagenmu ko watsa bayanai na fasaha ta zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتون. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم لا تأخذنا بما يقولون، واجعلنا خيرا مما يظنون، واغفر لنا مما يعلمون. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. A yanzu da muke magana yammacin Talata ne, 20 ga Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1444, daidai da a 11 ga April shekara ta 2023. Wannan shine kasat na biyar daga cikin jeriyan giyar kasusuwan karatun littafin Ru'usu Aqlamin fi Ahkami Siyam na Sheikh Waddah bin Sa'id Ash-Sha'bi, Allah maɗaukaki ya gafarta masa. Wannan littafi yana karantar da mu, faɗakar da mu da tunatar da mu game da ibadar azumi, ibadar da ke bakunanmu, wanda malam ya tattara watakan ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingantattu da maganganun malaman farko. Malam yana fassara mana su, yana sharhi tare da bayani. Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Waɗannan na daga cikin karatuka na makarantarmu ta Darus Sunna a Salafiya, daga cikin watakan darussa na watakan na Ramadan waɗanda ke da alaƙa da ita ibada ɗin. A hakikani wannan ya kamata zai zama kasan na shida ne. Mun gabatar da kasat na watakan na biyar, ina ganin ranar watakan ranar Alhamis. To sai aka sami watakan feliya na wura da su SD card da wannan menene. Mun ƙoƙarin yadda za mu wannan ɗin, Allah dai bai kaddara ba, sai wata hanya kuma ita kuma Sai an ɗan wani shiri, to kawai sai muka game sai mun maimaita wata kan menene da haka za mu maimaita gwargwadon dai abubuwan da mai Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara abubuwan da suka samu, Allah maɗaukakin sarki ka samu dace. Kamar yadda aka ji mun wata kan a wannan, kamar yadda na ga na wannan watakan na yi wa littafin ni na yi wa gabatarwa da littafin muƙaddima kasusuwa biyar waɗanda muka musu lamba A, B, C, D, E. Sannan kuma sai muka shiga doron littafin wanda ya lamba da 1, 2, 3, wanda shi wannan watakan muna nan a cikin muƙaddima. Kamar yadda na gabatar, a yi haƙuri, ita muƙaddima watakan menene, akwai abubuwa waɗanda suke a cikin muƙaddima ɗin watakan masu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, watakan masu daraja, wasu abubuwa waɗanda suke da me a cikin ina na sa takhrijin hadisin nan, subhanallah, na manta takarda, ina wani littafi na sa takhrijin, Allah Allah. To dai akwai wasu gaɓoɓi a muƙaddima ɗin suna buƙatar watakan ba za a yi fassara su ba ne, suna buƙatar a tsaya mai a sharhin su da bayani a kai saboda mahimmancin su. Kuma me musamman ban taɓa wannan daddalewa na yi irin waɗannan bayanin ba, kasata ya ɗauka. To na zan so wata kan menene wannan gaba ɗin tsayin na mai magana a kansu da kuma wani dalili munasaba dangantaka da kuma halin da ake ciki, musamman batu na addu'a da ya zamto muka wata kame muke ta magana a kai. Muna wata ne da addu'o'i suke karɓuwa. Wanda hadisi ya tabbata a Jami'ar Tirmidhi, a dukkanin dare na Ramadan to mutum yana da wata addu'a karɓaɓɓiya a wajen Allah madaukakin sarki. Haka kuma Allah yana ‘yanta bayi a dukkan dare da yini. Ina ganin Imam Ahmad ko ya fitar da wannan hadisi ɗin, dukkan dare da yini Allah yana ‘yanta wasu bayi. To gashi mun shiga goman ƙarshe, wata kan dararraki goma mafi falala, kwanakin da suka fi falala, wanda musamman dararrakin, domin a cikin dararrakin ne akwai Lailatul Qadr, wanda Allah ce khairun min alfi shahr, wanda ummuna Aisha Allah ya daɗin yadda a gare ta take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam kana mi'zarahu, shadda mi'zarahu, wata kan yana ƙara shiri da kimtsi wajen ibada. To wannan kenan wanda Allah ya gafarta masa kenan. So yana gamu annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Haka mutum bai ga wannan ba, jama'a a raya waɗannan dararrakin da ibadu da karatun alƙur'ani, zikiri, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, istighfari, sannan kuma watakan da a addu'o'i, mutum ya nemi sharrin tsarin Allah daga dukkanin wani shari da azabarsa da fushinsa, duk wasu matsalolinsa ya faɗa Allah Maɗaukakin sarki, da kuma addu'a ta biyan buƙata. Da haka dama ce wadda Allah ne ya maka falala ya zamto ka samu kanka mai a raye, wasu me ba su samu wannan lokacin ba, ba su samu wannan dama ba. Da haka a ribaci me a tsaye a ribaci wannan lokaci da dama ɗin, kada a yi sake da ita. Dare yau za mu shiga dare na 21. Da aka al'ummar musulmi, wasu al'umma, wasu masallatai sun fara watakan tahajjudi, wasu kuma yau ne.
Da haka musulmi ka dage wajen raya daren nan da abin da zai amfane ka duniya da kiyama. Wannan abubuwan da mutane suka mai da azumi kawai kishi ne, da wannan asara da mutane suke menene wannan waya ta shagaltar da mutum, da kuma kawai aje menene game da watakan shirin sallah, ɗinki ne, tufafi ne, menene kwalliya, wace ce, abincin sallah, duka me mutum ya je ya shagaltar da shi wajen me kawai ɗaukin sallah. To wannan ba ƙaramin asara ba ce. Musulmi me lokaci mai mahimmanci mai tsada, amma lokacin ne kuma ya je yana shagaltuwa da wasu abubuwa waɗanda me ba su da wani mahimmancin gaske. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Akwai wani kasat shekara 2 da muka wannan mun ƙoƙarin a ciro shi ɗazu, mun kuma sake shi, za ku gan shi a watakan me fagagenmu. Allah game da watakan dararrakin ƙarshe na watan Ramadan, Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Akwai wasu kasusuwa na menene al'ashur al-awakhir, wanda littafi ne muke karantawa game da wannan goman ƙarshe ɗin da kuma Lailatul Qadar, su ma duka mutum ne za su amfanar da shi. Da haka batu na addu'a, mutum ya samu kasusuwa watakan na shida, na biyar, na shida, na bakwai, hadda mai na gana har na takwas na shi al'ashir al'awakhir, da wannan littafin duka me wasu wannan game da lamaru batu na me na addu'a, kai har na tara ma har na 10 da zai biyo baya a yau insha Allah. Mutum me ya ba da kulawa da mahimmanci game da addu'a. Allah madaukakin sarki ka samu dace. To a karkarewa da muka wannan menene mun ji akan cewa kafin nan muna magana ne akan batu na watakan Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim, a bayani ya gabata game da watakan bayanin da muka yi, wanda muka ce ɗaya daga cikin annabawan Allah, Annabi Suleiman salawatullahi wasalamu alaihi, ya kasance a aikace wasiƙar da ya rubuta wata sarauniya wanda ya shara ana kije mata Bilqis ko Bilkisu, ya wata ka mai farawa da Bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda Allah ya kaito mana, innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Cewa wannan wasiƙa daga watakan Suleiman ne, kuma ina mai farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da kuma abin da ya faru a wasiƙu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya watakan rubutawa sarakuna kafirai, wanda yake cewa wanda Bukhari ya fitar a cikin Kitabul Jihadi wasiyar, wanda wasiƙar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wa Heraqla azimin Rum, sarki na Rumawa, cewa Bismillahir rahmanir rahim min Muhammad bin Abdullah ila Heraqla azimin Rum, inni ad'uka bidayatal Islam, aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn, fa in tawallayt fa innama alayka ithmal qirisiyin. Ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يربو تامشي بسم الله الرحمن الرحيم, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, min Muhammad bin Abdullah. Wannan shine sunna, ko menene menene a fara da menene, a fara da Bismillahir rahmanir rahim. Wasiƙa ce, huɗuba ce, littafi ne, Menene a fara shi da menene? Da Bismillahir rahmanir rahim. Ko mun gane? Min Muhammad bin Abdullah, daga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan menene? Menene? Bin Abdullah, dan Abdullahi, wa rasuluhu, wa rasulullah, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ila Heraqla, zuwa ga Herakla, watakan wanda tura ke cewa Heraclius, azimin Rum, sarkin watakan Rumawa. Kan gabar da nake son da wannan menene, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan wasiƙar sai ya fara menene? Ya fara da Bismillahir rahmanir rahim a ita wasiƙa. Kuma kaga wannan ke nuna me? Ko da kafiri ne za a kai masa wannan wasiƙa ɗin, to menene za a fara? Me za a fara da Bismillahir rahmanir rahim. Ko an gane? So da haka wannan shine abin da yake me ko menene. So kuma kaga wani abu na biyu ke nuna me? Wata kan me mutum zai gabatar da sunan shi ne, shi wanda zai aika da saƙon zuwa ga me wanda za a aikawa. Sakamakon me? Kaga ba haka suka karantar da mu ba. Formal ce ko informal ko me ko semi formal address ne naka, ko kuma me idan ya zama informal kuma menene sai menene da address ko biyu ko me address wata kan guda ɗaya. Sannan me sai salutation, sai body of the letter, sannan me sai gashi nan wannan da sauransu, yours sincerely, fit, duk wannan menene. Na in za ka rubuta musu wannan, amma ana batun a musulunci kaji yadda ake rubuta wasiƙa. Ina fatan mun fahimta. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ji annan haka a sulhun da aka yi, a sulhun Hudaybiya, shi ma haka ne abin da ya faru kenan. Ko mun gane ko? Watakan wanda wakilan kafirai shine Suhail Amr, wanda marubucin Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim hadha, kamar da Bukhari da Abu Dawud da sauran wannan suka fitar da wannan cewa hadha ma salaha Muhammadun Rasulullah wa Suhail Amr, waye waye zai zuwa ƙarshe. Da suna Allah mai rahama mai jin kai, wannan shine sulhun da Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kullawa watakan da kuma me da Quraisha, wanda me wakilinsu shine Suhail Amr. Wanda abubuwa da suka faru, ya ce shi Suhail Amr ya ce me shi bai yadda ba a ce Bismillah Rahman rahim, waye ar-rahman, wane ne ar-rahim, sai dai a ce bismika Allahumma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a share diddai ɗaya, toto ne a dai ko ba canja mishi suna, masara ne wannan ne. Da haka me ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Shin an ce Allah ne ko ar-rahman ne, duk wanda aka kira me sunan Allah ne. Ko mun gane? Haka sannan ya ce me bai yadda ba a ce me a Rasulullah, sai dai me sai dai a share Rasulullah din, Muhammadu bin Abdullah dai. Suka ce ai da mun yadda kai Rasulullah ne, ai ba za mu fada da kai ba, ba za mu yaƙi da kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya ce a share a goge. Duk da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya me yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda ba, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goge da kanshi. To a nan waɗannan karnuka ɗin, tamakai ɗin nan, waɗannan yan Shi'a Rafiza, da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Bukhari ya fitar ya ce me a kawo masa wata takarda zai bar wani abu zai yi rubutu. Da Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu yami Ya hana a kawo, ya ce mai littafin Allah ya isa mana. Cewa me ya ƙi menene ya hana abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni, ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam taurin kai. To waɗannan ‘yan iskan sai a ce da su menene Aliyu bin Abi Talibin, sai mu ɗauko ai musu, sai a ce me to ya za su shi ma Aliyu bin Abi Talibin kenan menene ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam me taurin kai kenan, ya ƙi abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci kenan. Na mu ba ma zargin Abi Talib, Ali bin Abi Talibin namu ne Qur'anan wa hadithan. Ko an gane? Ko an gane kitabatan wa sunnatan, Ali bin Abi Talib namu ne. Yanzu babu raddi ne in dai dan Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya hana a wannan menene, to shi ma Ali bin Abi Talib in dai abin lura ne radiyallahu anhu shi ma, to sai a ce me to shi ma kenan wannan hukuncin sai a dora shi ma yayi wa me Annabi sallallahu alaihi wasallam me da haka sai su ba da amsa. Amma mu wannan me ba wanda muke zargi, kowa menene watakan yayi ne bisa babin ijtihadin sa ne. Wannan kuma ba dalili ba ne da za a soki kowanne daga ciki, domin bai ba ne domin rashin kunya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai saba ko taurin kai. A shahidi mai koma maganar mu, to kun ga anan su ma menene wannan sulhun da aka yi an fara da me da bismillahir rahmanir rahim, wanda suna ne da umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To idan muka duba wannan aya din ta cikin suratul Naml da waɗannan hadisan biyu, wannan ke nuna me watakan sunna ne, mustahabi ne, an so me watakan mutum da abin da zai ya fara da me ya fara da bismillahir rahmanir rahim. Ko mun gane ko ya fara da sunan Allah. Wasiƙa ne, huɗuba ce, zance ne zaka wannan menene ka fara da bismillahir rahmanir rahim. Ko mun gane ko ka fara me da bismillahir rahmanir rahim. Ko mun gane ko mun fahimci wannan? Kuma bismillahir rahmanir rahim tana daga cikin mai abubuwan da me Allah da ya buɗe littafinsa da me da bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma kamar yadda ya tabbata daga ummuna Salama, ummuna Ummu Salama radiyallahu anha, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya gane an shiga wata, an gama wata sura za a shiga wata, sai me ba manta ba, kamar yadda Muslim ya fitar cewa me sai an ji bismillahir rahmanir rahim. Duk lokacin da ya ji bismillahir rahmanir rahim to me wannan sabo sura ce. Ko mun gane ko? To haka me, to haka da sunan Allah kuma me ana buɗe abubuwa, kamar me, kamar shiga bayi, kamar me, kamar alwala, kamar me, kamar fara cin abinci. Sai dai a gabar kamar alwala, kamar cin abinci, kamar shiga bayi, to ana takaituwa ne a lafzul jalala bismillah ɗin, ba a ƙarawa ar-rahmanir rahim. Amma za ka fara jawabi ne, rubutu ne, huɗuba ce, lakca ce, menene, to menene za ka karanta cikakke bismillahir rahmanir rahim. Kuma hadisi ya tabbata cikin watakan Sunan Ibn Majah cewa watakan abin da yake sha makance yake katange watakan mutum ɗan adam, yake katange tsaraicin shi da me da shedanu, shine lokacin da mutum ya ambaci sunan Allah. Da haka zaka cire tufafi me ka ce sunan Allah. Shi yasa Ibn Majah sai ya kawo hadisin a ƙarƙashin menene du'a dukhulil khala ko azkar ko zikru dukhulil khala, watakan addu'a ambatan Allah yayin shiga bayi, watakan ka ce bismillah. An gane ko? Kuma wancan Allahumma inni a'udhuka minal khubusi wal khaba'ith. To amma Ƙarin bismillah da ya zo a cikin riwayar sunan na Sa'id bin Mansur, to bai tabbata ba wannan ƙarin. Ko dai ka faɗa bismillah kaɗai, ko kuma me, ko kuma Allahumma inni a'udhuka min al-khubuthi wal khaba'ith, kamar yadda mun yi wannan bayanin a cikin littafin, a karatun littafin Hisnul Muslim. Karanta Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Ina fatan mun fahimta. To da haka bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah, to wata kan menene yana wata kan me yana daga cikin aiki wata kan menene wata kan tabbatacce fara abu da me da bismillahir rahmanir rahim. Wancan kunji, sannan kuma ƙarin waɗannan abubuwan da suka tabbata, to duka dai muna me muna ƙara cewa me farawa da ambatan Allah abu, to wannan sunna ce, abu ne wanda yake mustahabbi. Ina fatan mun fahimta. To bayan wannan, amma akwai wasu hadisai wanda a kasa ɗin da ya gabata na fara takhrijin su, aya menene lokaci ya wuce, wanda kuma kasa ɗin da na ishara wanda watakan menene ya samu watakan ya corrupting, shi kuma wannan menene na yi takhrijin hadisin gwargwadon wannan da wannan, amma me kasa ɗin yana to takardar da ne wannan ɗin takhrijin kuma menene yana watakan ban watakan fito da shi ba, sai dan Allah madaukakin sarki ya kai mu ƙasar na gaba sai na wannan. Amma abin da zan iya tunawa shine Abu Dawud, shine hadisai da suka zo suna magana cewa kullu amrin dhibalin lam yubda'a fihi bi bismillahir rahmanir rahim, wata riwayar fihi bi dhikrillahi, wata riwayar bilhamdulillah. Da abin da ba a fara da sunan Allah ba, ko da ambatan Allah, ko da bismillahir rahmanir rahim, ko da alhamdulillah, fa huwa aqta, wannan abin zai zamto mai yankakken albarka, ko abatar, an gane, ko ajizam zai zama yana da kuturta ta albarka. So waɗannan haka me haka menene lafuza ɗin suka zo me suka zo daban-daban, wanda Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah sun fitar da su a cikin littafin su watakan menene shi watakan Imam Abu Dawud a cikin al'adab, cikin Kitabul Adab, a cikin littafin shi As-Sunan, shi kuma Imam Nasa'i fi Amal Yawmi wal Laila, shi kuma al-Imam Ibn Majah a cikin watakan Kitabun Nikah a cikin littafin shi Sunan suka fitar wannan, wanda hadisin madarin hadisin yana wannan zuwa ga sahabbai guda biyu, da Abu Huraira da Ka'ab bin Malik, wanda Abu Huraira waɗannan Abu Nasa'i, Abu Dawud, Nasa'i da Ibn Majah sun fitar. Ko an gane? Wanda ita wannan hayar tana da illa, ko mun gane? Wanda Qurratu ɗan A'yun, an gane? Qurratu bin Abdurrahman shine me shi ya rawaito hadisin daga watakanwa Qurratu ɗan A'yun daga watakanwa, subhanallah, Qurratu ɗan A'yun daga Qurratu ɗan Abdurrahman shine menene shi kuma ta hanyar wannan menene bin Abdurrahman bin Auf, shi kuma daga watakan menene daga Abu Huraira. Ba an gane? Kamar yadda na wannan menene a wannan abin da ya halarto min yanzu kenan. To wannan ya yake da suna hadisin yana da illa biyu. Na farko, illa ta farko, Irsali. Ko an gane? Irsali. Illa ta biyu kuma menene? Da'af. Watakan rauni, watakan raunin marawacin shine Qurratu bin Abdurrahman, wanda malamai na jarh wa ta'dil sun wani mutum ne wanda yake mai rauni. Ko mun gane ko? To sai hanya tawa ta Ka'ab bin Malik, wanda Ibn Hibban cikin Mu'jam al-Kabir ya wata kan me? Ya wata kan wannan daga wane ne dan Yazid ad-Dimashqi da wane ne wancan ɗayan As-Samim, Abdullahi bin Yazid ad-Dimashqi, da kuma wannan menene su ma menene, duka hanya ce mai rauni. Hadisi ne wanda yake da'ifin jiddan, wanda babu ta yadda zai ittaqa'i ya tattaru ya wannan ya zama hadis ya inganta. Ko an gane? Mutuwa ce ta dindindin ba da hadisin zai iya mai haɗuwa da wani ya tashi. Ko an gane? Wanda mutum zai sami watakan a littafin watakan al'imamu Zaila'i mai littafin Annasbin Roya, duba littafin shi watakan Takhriju Hadisul Kashaf, watakan menene zai samu bayani game da takhrijin dai lafazan ya tattaro su. Haka kuma al'imamun Nawawi a cikin sharhin Sahihu Muslim, Al-Minhaj bi sharhi Sahih Muslim bin Al-Hajjaj, ya wata kame ya yi bayanin cewa waɗannan gabaki ɗaya ruwayin ba su tabbata ba. Ko mun gane? Haka kuma a Sheikh Muhammad bin Ali Adam al-Ethiopi, sharhin da yawa Sahih Muslim mai suna Al-Baharul Muhit al-Thajjaj bi sharhi Sahih Imam Muslim bin al-Hajjaj, to muqaddimar da yawa littafin mai suna Qurratu Ainil Muhtaj bi sharhi Sahih Imam Muslim bin al-Hajjaj, a mujalladin farko shi ma menene mutum zai sami mai bayanin watakan hanyoyin hadisan da takhrijan da sauransu. Haka ba su tabbata ba. Mutum zai iya samun Irwa'ul Ghalil da kuma watakan da Fathul Bari na Ibn Hajarin da Irwa'ul Ghalil da kuma watakan Silsilatu Sahiha ne ko Da'ifa na Sheikhul Albani. Ina fatan mun fahimta. Da haka gabaki ɗaya waɗannan hadisan ba su inganta ba gabaki ɗaya. Imamu Ahmad shi ma ya fitar da wani lafazi, Ibn Hibbana ma da su Albazzar sun fitar, su Bai Haƙi, duka menene sun wannan menene. Insha Allah za mu ƙoƙarin wannan ban manta ba da ɗauko takardar. Da haka hadisin menene da Sabaka bin Abi Shayba duk menene watakan da hanyoyin baba wanda ya sha. Da haka me da zarar ka gansu kawai me kaka wannan duk wani lafazi ka wannan kaka wannan tsaya wannan malamai sun wani bayanin mai babu abin da ya tabbata, kuma duk yawan su menene ba za su iya mai ƙarfi ba ta yadda mai su inganta ya zama sahihul ko hasanul li ghairihi. Ina fata mun fahimta wannan. To da haka me wannan mun kane mun babu mai faɗakarwa, sannan kuma galiban nakan game masu yin sharhi irin wannan sai ka game sai ka ga suna ƙoƙarin kawo hadisan da wannan. A misali kurkusa sharhin al-usul thalatha na Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin, in ka ɗauka menene sharhin zaka game sun ƙoƙarin kawo na hadisin da wannan bai tabbata ba. Haka diza haka su wannan sharhin Kitabu Tauhid, wannan ya yake da suna wannan sharhin Kitabu Tauhid din, subhanallah, shi ma duk zaka ga menene da haka mun babu me faɗakarwa ne wannan menene. Da haka me waɗannan hadisan ba su ba ne me ba su ba ne dalilin mu ko hujjar mu ko madogaran mu. Aya da hadisai da asarai da muka gabatar su ne me su ne madogaran mu, su ne hujjojin da dalilan da muka wannan akan su. Ina fatan mun fahimta. Da haka mutum ya wata kan menene. To da haka wannan shine game da bismillahir rahmanir rahim. Zaka fara magana, zance ne, huɗu ba ce, karatu ne wannan.
To ka fara mai rubuta littafi ne mai farawa da Bismillahir rahmanir rahim. Ina fatan mun fahimta. To sannan kuma me? To sai mutum babu ya biyo baya da mai da godiya ga Allah madaukakin sarki. Ko an gane? Da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, salati ga wasu me annabawa, haka kuma me da manyan bayan Allah sahabbai da watakan sauran managarta bayi. Ina fatan mun fahimta. Wanda zaka samu haka a cikin khutbatul haja, kamar yadda hadisi na Muslim, sunan Abi Dawud da sunan ta Baihaqi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-khutbata al-haja kama yu'allimuna surata min al-Qur'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu khutbatul haja kamar yadda yake karantar da mu sura daga al-Qur'ani. Da haka me khutbatul haja sunna ce, zaka ce alhamdulillah ko kuma me, ko kuma innal hamdalillah da sauran wannan. Karanta littafin khutbatul haja na Ash-Shaykh Al-Albani, ina ma ka samu tare da sharhi da taliqin watakan Ash-Shaykh Salim bin Eid al-Hilali. An gane, zaka samu wannan menene allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yu'allimuha ashabahu. Kakka rudu da rubutun Bakar Abdullahi Abu Zaidin cewa sunnatul haja, khutbatul haja laysat sunna fi mustahalil kutubi wal mu'allafat. Allah ya gafarta mishi, kakka rudu. Ina fatan mun fahimta. Ka game kana ce alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu me wa nastaghfiruhu. Idan ka gama me amma badu fa inna khayral kalami ko fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa ahsanal hadi. Kaga can akwai tahmidi, akwai me, akwai tasbihi, akwai talabul maghfira, akwai talabul isti'ana, akwai neman wannan, kuma akwai shahada wata kan lillahi wa li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ko mun gane ko? To kuma gashi zaka hambaci suna nan wa sharral wa khairal hadi hadi Muhammadin. To kaga me nan kuma zai sa tunda an ambaci suna Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka yi me? Zaka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda mun fi ganin ayi ta bayan a ƙarshe ba a wannan gaba ɗin ba. Ashahid khutbatul haja ta wannan. Ko mun gane? To da haka menene Ahlus sunna kulizumci khutbatul haja ita ce sunna abin da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan kaga ‘yan bida in ba ku daƙiƙai ba ne, ai tun daga khutbatul haja tun a satara ɗaya ya kamata ku san aƙidan mu kenan. Cewa menene Allah kaɗai menene ake neman taimako, ba a neman taimakon kowa duk girman shi, duk matsayin shi, duk darajar shi, domin al-isti'ana neman taimako ko al-istighatha agaji to haƙƙi ne ga Allah kaɗai. Babu wani duk darajar shi wanda menene yake da wannan haƙƙi ɗin, domin menene bauta ce, to bauta kuma Allah ga Allah ita ce kaɗai. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Ko an gane? Fa'budullaha mukhlisan lahu din, ala lillahi dinul khalis. To da haka menene mu ba irin ku ba ne waɗanda muka kwankwaɗi menene shirka menene. Da haka shi ɗan bida tunda ya kwankwaɗi shirka a cikinta shi kanshi mushriki ne. To da haka menene al'amuransa menene. Dan haka me ku daina hukunta mu da menene da tafarkin ku, tafarki ne na me na ‘yan baya, abubuwa ne na shirka na kafirci. Dan haka menene ku daina watakan menene dan mun yi mu muna abu ne a bisa me, a bisa matafiyarmu, a bisa me littafin Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacciya, a bisa me, a bisa fahimta da fassara da kuma me tafarki na mazan jiya.
Da haka menene mu abin da musulmin farko suka wannan menene ba wai me ba. Da haka menene ba tafarki addinin mu da ku menene ba ɗaya ba ne ma ba. Da haka ku san wannan addinin mu daban, addinin ku me addinin ku daban. Da haka idan mun yi abu ku sani cewa ba addinin mu ɗaya da ku ba. Da haka menene amma ba muna hana ku surutu da menene ba. Da haka menene tun a khutbatul haja muna ce me nahmaduhu wa nasta'inuhu. Alhamdulillah, muna godiya ta tabbata ga Allah, nahmaduhu muna gode masa, wa nasta'inuhu muna neman taimakonsa. Dan haka me ko taimakon da bawa yana iya yi to muna me Allah muke neman taimako, domin Allah zai taimake mu ne me ya mai da wannan bawan ya zama mai sila. Da haka me ko bawa yana da cikin iko me to sai da taimakon Allah, shi kan shi wani menene sai da taimakon Allah. Ko mun gane? To da haka menene, dan haka menene ku cikin shirka kuke kun kwankwaɗe ta, da haka ku je da bidu da shirka ku menene. Da haka ba mu shakka wata kan menene ka nemi taimakon kowa, duk wanda ka nemi taimakonsa wanda ba Allah ba, abin da Allah ke da iko kadai, to wannan shirka ce ko shakka babu. Kuma kowa ka kira, mun faɗi kowa ka kira. Wannan ita ce aqidan mu. Aqidan mu ce kaf din mu gabaki ɗaya, ba wanda ya shizuzi ya fandare ko yana menene, sai dai daman ƙarya ke dan bid'a ne. Aqidan mu ce kaf din mu, kaf na ce kaf, aqidan mu ce abin da muka kudirce kenan. Shi yasa malaman sunna alherin Allah ya kai muku gare ku da yawa menene suna da matsaloli da Dr. Idris sun mai radi waye menene, amma menene da ya faɗi wannan magana menene ana taɓo su gabaki ɗaya malaman Ahlus sunna menene suka tashi hiƙan, wasu ma menene suka dinga zuwa menene suna zuwa Bauchi menene. To madalla gare ku, kuma madalla da sunna, alherin Allah ya kai malaman sunna. Saboda menene wannan ba magana Dr. Idris bace, ba wai da Dr. Idris ake ba, wannan da mu ake faɗa. Duk wani ahlu sunna in dai ba munafiki ba ne ba zindiki ba menene, wannan aqida mu ne. Dan haka faɗa da Dr. Idris menene ba da Dr. Idris ba ne, shi Ramzi ne, wakilin sunna ne, amma menene da sunna ake, da duk wani ahlu sunna menene da shi ake faɗa. Amma kaga munafikai menene, wasu munafikai son zuciya sun je sun yi tamashi da yan bid'a, ko kuma ba da a wasu sunna suke ba, sun ja baki sun yi shiru. To ka gaya mana wace sunna za ku zo ku faɗi gobe, ku faɗa mana waɗannan karnuka ɗin menene akwai, wai menene za ku samu wani wannan a kansu? Da haka menene ba wai da aƙidan mu ce kaf ga baki ɗayan mu. Da haka waɗanda suka yi magana da waɗanda suka je, madalla gare ku, walillahi darrukum, alherin Allah ya kai muku, madalla da ku. Ko an gane? Haka shine idan an tabo dan menene akan me, akan wata suna da wannan menene, to a tashi menene, a tashi a sani cewa menene kaf din menene aqidan mu ce gabaki ɗaya, ba me ba shi ba ne, bara abin da menene duk abin da zai faru menene ta je ta faru. Ina fatan mun fahimta. Da aka ce za a muƙabala kaf da suka tashi suka tafi Bauchi menene waɗannan su zo gobe menene malamai fiye da 20 menene yini ɗaya ma suka ga fiye da 20 sun je. Haka aka je aka yi dandazo, aka yi wannan menene wa'azin ƙarshe yana gani sai har ƙarfe 1. Haka Ahlus sunna wannan shine menene. Ina fatan mun fahimta. Kuwa ta kan menene a dinga babu menene wane karantar da sunna kuma ku kuma kuna tsangwama shi. A'a, ai sunna ce, to kuma kun ce Ahlus sunna menene, to menene duka menene duk abin da zai je ya same shi menene ya je ya same mu gabaki ɗaya. Da haka an ce za a yi muƙabala kaf suka tattara suka tafi su wata kan menene su Malam Musa Lukuwa, su malam wata kan menene Sa'idu Mai Kwano, ikon Allah. An gane su malam Asadus Sunnah wa ikon Allah har da su mafa hoto duka menene yanzu ba wannan ba ne aqidan mu ce kaf.
Da haka za a yi muƙaddima mu je kaf gabaki ɗaya a da mu duk abin da zai samu Dr. Idris menene ya same mu gabaki ɗaya, aƙidan mu ce. Da haka wakiltan mu yake duk abin da muka ƙudirce kenan. Sun daɗe ba su ce mana maƙiyin manzon Allah ba ne. Dan haka me ku ji ƙarara, ba a roƙa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba a neman wata kan menene ka nemi wai taimakon shi, musamman a halin yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, menene zaka ji ya taimake ka cikin abin da yana iyawa, ya roƙa maka Allah, ya nema maka gafara. Wannan ba wanda yake wannan menene ko wani abu na duniya duka menene wannan da sauran abubuwan sai ya maka addu'a duka. Wancan mashirmancin Junaidu menene waina wastaghfirullah wastaghfara lahum, duk wane ne menene ƙarshe sai kare kuma da kafircin da suka saba da shirka. Ash-shafa'atu ash-shafa'atu ya rasulullah, almadadu, karatunsu na maulidi, wannan shirka ce, wannan kafirci ne, ba mu shakka akai. Ina fatan mun fahimta. Ku sun mai da shirka da kafirci shine cinsu da shansu. To shine menene duk wanda bai shirka menene kowa ya zama kafiri da mushriki, irin shirkar da kuke da kafircin da kuke. Ina fatan mun fahimta. Da haka wanda yake menene baya raye, kiran wanda ya wanda baya raye matacce menene, to kaji menene, to an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam matacce, na'am ya rasu sallallahu alaihi wasallam bai raye. Da haka menene ba zai ji ka ba, ba zai iya amfanar maka ba. Ina fatan mun fahimta. Da haka kiransa menene wannan shirka ne. Ko mun gane? To amma me ƙarya suke, ba annabin ba ne sallallahu alaihi wasallam suke wannan. Saboda me waɗannan da ke kafirci ba mutum zai tashi ko ya faɗi ka ji me ka ji ya ce shehuwa ne, ba kafircin da suke ba kenan. To menene kawai menene an maida annabi sallallahu alaihi wasallam an fake da shi ne, amma me amma shehunansu ne babu magana waɗannan. Ina fatan mun fahimta. Dan haka muna tare da Dr. Idris 100%. Allah madaukakin sarki ya tsare mishi imaninsa, ya bashi, ya tabbatar da digadigansa, sannan kuma me ya bashi ikhlasi da mu gabaki ɗaya. Da haka menene duk abin da zai samu Dr. Idris mun yadda menene ya same mu. Ina fatan mun fahimta. Da haka Dr. Idris namu ne, alherin Allah madaukakin sarki ya kai masa, Allah ƙara rayuwarsa albarka. ‘Yan bid'a kun daɗe ba ku wannan ba. An gane? Duk wanda yake zai tashi zai yaƙe mu ko zai mana ta'addanci, to mu ma za mu yi masa ta'addancin da ya dace da shi. An gane? Da haka menene ɗaliban Dr. Idris bin Abdulaziz na mun san ku menene ba ragwaye ba ne, duk wa menene ku tashi ku bubbuge shegu, ku bubbuge arna, ku bubbuge yan iska. An gane? Duk wanda ya ce zai kama na farmaki, to kamar yadda Allah ya ba mu famani tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma tada alaikum wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Da haka me wanda ya fasa taba mu, to menene azumi ake dai, to bari in wannan menene, to be me be ƙauna Allah, be ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fasa taba mu ko kai mana hari, wanda ya fasa ce mana mu makiya annabi ne, to be ƙaunar me, be ƙaunar Allah, be ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun daɗe ba su faɗi ba, me ba su faɗi ba? Wai kana jiran dan bid'a ya yadda da kai? Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta mi tattabi'a millatahum. To kai ma wai kana jiran wai dan bid'a mushriki arni wai menene wai yadda da kai? Wanda ya mai da shirka da kafirci shine wannan din shi, shi kanshi ya zama me, ya zama shirkar da kafirci. Wai kana jiran ya recognizing ɗinka? To ai sai ka zama irin shi mushriki arni. Ina fatan mun fahimta. Allah ka sa mun dace. Allah ka tabbata daga mu a bisa turbar daidai. Da haka duk munafikan Ahlus sunna na menene Duk ku gama munafincin, munafincin ku zai ci ku. Duk ku gama munafincin, munafincin ku zai ci. Shi wancan gashi yana garin Bauchin, amma ya kai wa Dr. Idris Abdulaziz matsalar yaƙi tauna ta, sabida menene? Sabida wannan ɗinsa da gwamna ɗin. Wallahi duk wanda ya ci amanar sunna, ya ci amanar ahli sunna, wallahi menene, wallahi Allah sai ya rama wa sunna. Munafikan Allah sun ja baki sun yi shiru, ana menene, ana fada da Dr. Idris, fada da shi a addini da aqida, addini da aqida da tafarkin da kake iddi'ain cewa kuke iddi'ain shi kuke akai, ana fada da shi akan wannan, kuma menene, ka ja baki ka shiru, ka ki bashi kariya, kila ma kai suka akan shi. Waɗanda kuke cewa wai bai kamata ba wannan marhalar ake wannan ba, ba yanzu wannan ba ne, ai ana ciki za a rugurguzi shirka ne da kafirci da bid'a. To wannan wata magana sai an faɗe ta da gauni. Ina fatan mun fahimta ko mun gane. Sai an faɗi me? Sai an faɗi wata magana da me? Da gauni. Allah ya sa ka gane Hausa gauni. An gane? Allah ka sa mu dace. To da haka menene? Da haka menene wannan shine abin da yake Allah madaukakin sarki ka samu dace. To ana me mutum ya biyo baya da wannan. To da haka sunna ce me mustahabi ne, kamar yadda muka wannan hujjojinmu kenan da madogaranmu kamar yadda muka gabatar, amma waɗancan bai inganta ba, bai watakan bai tabbata ba. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Ko mun gane ko? Yawa. Malam ya wannan Bismillahir rahmanir rahim. Ko mun gane ko? To Bismillahir rahmanir rahim, ita Bismillahir rahmanir rahim a nan aljar wal majrur ne. An gane? Aljaru wal majrur, wata kan jarra da kuma me, da kuma wanda aka yi wa jarra, harafin jarra da kuma wanda ya zama majruri, wata kan kasra. Asali wata kan menene? Ba wa harful jarra ne bi, sai kuma me, sai kuma ism. To kaga ba jar ce, ism kuma me majruri ne bi harfil jarri. To kaga me a baɗin nan akwai hamza, akwai alif, haka a ism. To dukansu sai aka shafe su, sai aka haɗe. An gane? Sai zama me bismi. Ko mun gane? Sannan sai Allahu ɗin, to shi kuma menene? Tunda ya zo akan me, ya biyo baya akan idafa. Ko mun gane? To sai menene? Tunda a nan zai zama me can bismi, to a nan menene? Allahu menene ya zo a wannan zai zama, shi ma zai zama me, zai zama majruri ne bil idafa, domin mudafin ilaihi ne. Ism wata kan menene? Mudaf ne, amma ya zama majruri ne menene? Sabida me? Sabida harfin jarri. An gane? Allahu kuma menene? Majrurin ne me bil idafa wa huwa mudafun ilaihi. Ko an gane? Wanda dai asali mudaf zai zama me marfu'i ne, amma ya zama wannan ya zama majruri ne saboda me? Saboda harafin jarra. An gane? Ar-rahmani shi kuma menene? Ya zama majruri ne me bilba al-mutabaiya. An gane? Haka ar-rahmani ar-rahimi shi ma menene? Shi ma ya zama majruri ne bilba al-mutabaiya ko mutabaiya. Ko an gane? To haka lamarin wannan menene? Kaga bismi, an gane? Aljar wal majrur, sai ka bismillahi, bismi me kenan? Sai ka ce menene? Majrurun bi halfil jarri wa huwa madha? Wa huwa mudaf wa alamatu jarrihi bismi majrurun bi harfi jarri wa alamatu jarrihi al-kasra adh-dhahira ala akhirih wa huwa mudaf. Allah mudafun ilayhi Majrurun bil idafa wa alamati jarrihi al-kasra zahira ala akhirih. Ko mun gane ko? Ar-rahmanir rahimi, ar-rahmani, ar-rahimi, sai ka ce sifatani. An gane? Jalilani, azimani ko azimatani lillahi ta'ala azza wa jal, wa huwa majrurun bilba almutaba'iyya. Ko an gane? Wannan shine. An taɓa larabci ko? Annahu wal lughatu haqqu man talab fa khudh min ar-rijali la min al-kutub. Ilimin nahu wajibi ne ga ɗalibi, dole dole ne. Amma me suka ce? Ka koya daga me? Daga wajen me? Ka karɓa daga wajen mazaje malamai, ba daga littafi ba. Ina cewa ni kuma ina cewa me? Malaman sunna. Kaka je wajen dan bid'a ya fesa ma bid'a, ya fesa ma guba, ya baka menene shirka da kafirci da bid'a ka kwankwada. To a hirɗinka wajen me? Wajen me? Wajen ɗan bid'a ko me? Ko ɗan san zuciya. Idan ka ga wannan fasuqan fasuqan. Ko mun gane ko? Allah ka samu dace. Zama da madaukin kanwa shike me kafaran kai. To zama da ɗan bid'a da san zuciya me menene tsatsa ne, to zai mai wannan ɗanka. Allah ka kiyaye. Ko mun gane ko? To a nan wannan sun wannan magana akan cewa me yake muta'alliqun bimaza, me yake da alaka da shi aljar wal majrur din bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama, me da me yake alaka? Shin muta'alliqun bil fi'l ne aw muta'alliqun bil ism? Yana da alaka da suna ne ko aiki ne? Abin da yake wannan yana da alaka da me? Muta'alliqun bil fi'l, yana da aika da me? Alaka da wani aiki. Da haka lokacin da kace bismillahir rahmanir rahim, yana da alaka da wani aiki ne da zaka yi. Ko mun gane? Karatun alqur'ani ne zaka yi, karatu ne, alwala zaka yi, abinci zaka ci, menene, yana dai da alaka da wani aiki zaka yi. To shi ma sai suka wannan za a aikin me taqdimi za a yi ko ta'khiri, za a gabatar ko kuma me, ko za a jinkirta. Misalin karatu ne za ka yi, to me zan fara karatu da sunan Allah mai rahama mai jin kai, misali aqra'u bismillahir rahmanir rahim, ko rubutu aktub bismillahir rahmanir rahim. An gane? Ko kuma za a yi ta'khiri ne, za a jinkirta. Bismillahir rahmanir rahim aqra'u, bismillahir rahmanir rahim karatu ne, bismillahir rahmanir rahim aktubu. Sunan Allah mai rahama mai jin kai nake fara karatu ko nake fara rubutu. To abin da yafi shine wata kan ta'khiri, jinkirtawa. Da aka yana da alaka da me? Da aiki, kuma wannan din menene bisa ƙarshe. Da haka lokacin da menene da abin da za ka yi kace bismillahir rahmanir rahim, wata kan al-isti'anatu billah, kana neman taimakon Allah, wata kan ta fara mai farawa da sunayen shi, da sunan Allah mai rahama mai rahama mai jin kai nake fara wannan aiki nawa, karatu ne, rubutu ne, menene, domin me ina neman taimakon Allah, da taimakon shi ne da agajinsa ne zan karanta daidai ko zan rubuta daidai ko kuma zan yi aikin daidai. Ko mun gane ko? Mun fahimci wannan ko? To da haka wannan a shine game da me? Shine game da watakan wannan a batu din. Allah madaukakin sarki ka sa mu dace. Mun gane ko? So gashi kasa ɗin mai ya kusa cika, da haka za mu wannan tsaya a nan. A gobe ranar Juma'a ba mu samu mun yi karatun Hadisi ba, wannan karatun namu ya samu fashi da yawa da yawa. Dai na san abin da zai wannan littafin sai ya mana kwanta zuwa ta shekara. Allah ya ba mu tsawon rai da imani da ƙoshin lafiya. Da haka dai za mu yi ƙoƙari mu ƙaddima ɗan mu wannan ɗinta, to doron littafin sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu, Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Zan wannan menene a ƙoƙari a kiyaye lokuta, insha Allah gobe za mu rama karatun hadisin insha Allah, wanda kamar yadda aka sani Alhamis sira muke, Juma'a mai hadisi, to sai Asabar za mu ɗora karatun wannan littafin insha Allah. Muna wa kowa fatan alheri, al'ummar musulmi a dage da addu'a, Allah ya yanta mu, Allah kuma biya mana bukatunmu na alheri, ya ba mu mafita a dukkan al'amuranmu da waraka. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum.